Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ranar da Amma ta cika sati 3 muka mayar da ita gida. Tun da safe kowa sai yaba kyawun da Amma ta yi a gidanmu ake yi. A nan ya wuce ya bar mu, zan wuni sai dare zai dawo ya ɗauke mu. Ya ce a fat ɗin Amma muka yada zango kafin in koma wurin Mama in zauna. Tare da Mariya muka zo don lalurar yaran na shiga. Na shiga wurin Hajiya su yaya na shiga wurin su Hajiya. Yaya na gaida ita muka ɗan zauna ta bar mu nan zaune falo ni da yara da Mariya. Ta shige ɗaki daga ita har Nafisa. Sai ɗan autan su yaya ne ya zauna tare da mu yana hira tare da kulawa da yaran. Ƙarshe dai da zaman ya ishe mu na ga Hajiya ba ta da niyyar ba mu lokacinta ne. Na fito na koma wurin Amma, daga baya kuma na dawo wurin Mamu. Har aka yi sallar azahar muka ci abinci, ashe hakan da ne kuma wai ya ɓata wa Hajiya rai. Matar da a nan ta bar mu zaune ta ƙi kula mu, ko ‘'yan jikokin nata ba ta kalla ba. Balle ni da Mariya. Sai bayan la'asar yaya ya shigo gidan, direct wurin mahaifiyar shi ya nufa, inda ya samu ta cika ta hau ta yi fam da ni. Yana zama yake tambayar Nafisa, Zara fa tana ina ne wai? Uwar ta kalle shi ta ce, wa za ka tambaya? Wa za ka tambaya ita a nan tunda ba wurinmu ta zo ba, tana gurin uwarta mana. Yaran da kake kira da jikokina ina za ta yarda su raɓe ni tunda ana ɗauka ta mai mugun hali? Mugun hali kamar ya, mama? Ko ya kike ai bata isa ta raba ki da 'yan jikokin ba. Yanzun ba ga shi ba, amma yau ji ne kamar kada ta dawo nan ba. Ina ji da kunnuwana yaran nan suna tambayar ta kakarsu, ta ce ba ni ba ce kakarsu, tana can fat ɗin tana riƙe su. Kada su zo wurina a gaban idona ta nuna min ban da haɗin komai da yaranta yanzu. A hasale ya miƙe bai gama sauraron ta ba tana faɗin, ina kuma za ka yanzu? Iyayenta su taru su ce ba na ƙaunar zaman lafiyarka da matarka. To amma mama, daidai ne ta shigo gidan nan ta hana yaran nan zama a wurinki? Ba zan taɓa lamuntar haka ba gaskiya. Ko ina haƙuri da komai ba zan iya ɗaukar wannan ba gaskiya. Na dai ce ka bar ta har ku koma gida ku yi shi can. Don gaskiya abin bai min daɗi ba ni ma, amma tunda kai ka ji ka gani kan zama da ita, yaya zan yi da kai? Ya kalli mahaifiyar rai ɓace kamar zai yi magana sai kuma ya shiru. Ba tare da ya furta komai ba ya zauna, ya ɗan jima zaune ya miƙe yana mata sallama. Ƙofar fat ɗin Mami ya tsaya ya tura ɗan wurin Hajiya Maryam ya kira ni. Yaron ya shigo ya gaisar da mu, muna zaune ana hira. Yake faɗin ga yayanmu a waje ya ce ki fito ku tafi. In fito mu tafi? Shi da ya ce sai dare za mu tafi kuma. Na taso na leƙa har ya fara tafiya na ce yaya? Ya waigo, ka ce mu fito kuma? I kawai ya ce ya ci gaba da tafiyar shi. Ɗan jim na yi ina nazarin shi kafin in koma ciki, rai ɓace na ce wa Mariya ku taso mu tafi. Yana jiran mu a waje. Dan Mariya ta ji daɗin zuwan mu gidan. Ta sake sosai a gidan. A mota muka same shi zaune yana jiran mu har muka shiga yaran na surutu bai kula su ba. Ni dai na ja bakina na shiru ban tanka musu ba. Muna isa gidan, ganin yanayin da yake ya sa ban tsaya falo ba na wuce zuwa cikin ɗakina. Dan na san halin shi, idan ya yi fushi baya son a yi mai magana lokacin. Muryar shi na ji a bayana yana faɗin, me ya hana ki shiga ɗakin mama ki zauna da yara? Na juyo da mamakin jin abin da ya faɗi na ce, wa ya faɗa ma ban shiga na gaida ita ba? Wani lalataccen kallo ya jefe ni da shi kafin ya ce, za a yi miki ƙarya ne kike son faɗa min ko me? Sai maganar ya bani mamaki kafin kuma ya ɓata min rai. Sai da na danne na ce wani sabon sharri da munafunci kuma ake ƙoƙarin ƙulla min ko me? Ai ba munafunci da sharri ya kamata a yi min ba. Kamata ya yi a ce ban kai ƙarshen magana na ba. Ban kai ƙarshen magana ta ba na ji ya kwashe ni da wani gigitaccen mari a fuskata sai da na duƙa don zafi. Kafin ya ce, ke har rashin kunyar taki ya kai ki kalli idona ki ƙaryata mama a gabana har kina ƙoƙarin zagin ta. Na ɗauko ina dafe da gefen fuskata inda ya mare ni ina watsa mishi kallon tsana ƙarara idona yana fitar da hawaye. Ya ci gaba da faɗin a daidai lokacin da Abdulsalam da ke bayan shi ya yanka wani irin ihu shi kuma yana faɗin, dan kawai kina ɗauka ina auren ki yanzu sai ki zagi mahaifiyata a gabana har kina ƙoƙarin ƙaryata ƙarya za ta yi miki ko me?
Jin ihun Abdulsalam ya jawo hankalin sauran gaba ɗaya suka yi kanmu suna kuka. Lokaci guda Sultana ta ƙanƙame ni tana wani irin ihu. Na ce, ka mare ni yaya, ba tare da ka tsaya ka yi bincike kan wannan maganar ba. Na bar ka da Allah wallahi da kai da duk wanda ya zugo ku a kaina. Bai tsaya ko kallon yaran ba ya juya ya bar mu a gurin tsaye muna kuka. Muryar Mariya na ji tana faɗin, madam, me yayi zafi haka yau tsakaninki da oga? Kallon ta ne na juya zuwa ɗakina riƙe da hannun yarana da ke kuka. Har aka yi magariba ban fito ba har yaran sai Mariya da ke sintiri don lalurar yara a lokacin. Faisal autan su yaya ya shigo yana sallama, ga TV na aiki a falon sai dai babu kowa a gidan. Ganin hakan ya juya zai wuce sai ga yaya ya fito daga ɗakin shi zai tafi masallaci ya gan shi. Jin motsin fitowa ya juyo yana ganin yayan nasa ya fara gaida shi tare da faɗin, Anty Fatima fa da su Abdul ɗazun sun ce in siyo musu bal. Na dawo gida shine na samu an ce sun wuce shine na kawo masu yanzu. Kallon yaron da suke da shigen yanayi ɗaya yana faɗin, suna ciki wurin mamansu ina gani. Daga nan ya tsaya yana ƙwallawa Mariya kira ta amsa dan tana ɗakin su dama. Kafin Mariya ta zo Faisal da bai san kai ba ya ci gaba da faɗin, tare suka zo mu je. Tare suka zo mu je. Tare suka so mu je don kada kai faɗa ya sa ban fita da su ba sai na bar su na ce su bari na je na siyo musu ai. Dan mun daɗe falon mama tare da su suna min hira. Dan mun daɗe falon mama tare da su suna min hira yau. Ya juyo ya dubi yaron ya ce, falon wa ka ce? Ya ce, falon mu muka zauna da su da mamansu. Mama fa? Ya tambayi yaron. Mama ƙyale su ta ita da Nafisa suka shige ɗaki, ni ma ban so hakan da mama ta yi wa Anty Fatima ba wallahi. Na bi ta ɗaki na ce sun bar su zaune su kaɗai ta koro ni. Mu je mu yi sallah, ya ce wa yaron. Yayin da cikin ranshi yake maimaita inna lillahi a zuciyar shi. Amsar bal ɗin Mariya ce tana godiya tare suka yi sallah a masallacin unguwar. Inda ya yi wa yaron faɗa ya bar kaiwa dare a waje haka nan. Kafin ya ce direban shi ya kai shi gida. Bayan ya ba yaron kuɗi da murna yana godiya ya tafi. Inda na idar da sallah na zauna ina tunani, idan har Hajiya ta fara cin galaba a kan ɗanta, za ta iya faɗa mai magana ya yarda da shi a yanzu. Ashe kuwa aiki babba ya gani a gabana. Shi ne ya turo ƙofar ya shigo, idon shi ya sauka kan Sultana da ke ƙasa yashe tana barci a gurin, ta yi kukan ya ɗauke ta na ƙi. Na tayar da sallah lokacin sai ta yi barci. Ɗaukar yarinyar ya yi tsaf zuwa kan gadona ya ajiye ta. Ya dawo saman kujerar da ke gefena ya zauna. Ya ɗau lokaci kamar ba zai yi magana ba can ya ɗago tare da ajiyar zuciya ya ce cikin natsuwa, Zara, na faɗa maki tun ba mu zo ƙasar nan ba. Na roƙe ki cewa ki mutunta min kowa nawa da yake nawa, kamar yadda ni ma zan mutunta kowa naki kamar yadda ni kike mutunta ni da aurena. Sai lokacin na ɗago kai na ce wannan Sai lokacin na ɗago kai na ce, wa na taɓa yi wa rashin mutunci a gidanmu? Kaf ko ba yanzu ba sai wanda ya so raina min wayo. Ko shi sai yara 'yan uwana za ka ce na taɓa wani tashin hankali da su. Ya murmusa ya ce, amma dai kin san tun farko inda maganar ya fito. Har za ki tsaya gabana kina ƙoƙarin ƙaryata min mahaifiyar da ta haife ni a gaban idona. Na ce, yanzu kuma me ya saura a gare ka? Yanzu kuma ai ya saura gare ka. Dan ban zama koyaushe dan magana kaɗan ya haɗa mu, ka ɗaga hannu ka mare ni ko a gaban waye. Ni na gaji wallahi na gaji. Ba zan iya irin wannan zaman ba wallahi. Da ka je an faɗa maka magana ba ka tsayawa ka yi bincike, sai kawai ka ɗaga hannu ka mare ni. Idan ke kin gaji ni ba zan taɓa gajiya da ke ba. Raini ne kawai ga kowa ba zan iya ɗauka ba dan gaba. Dan gaba ki sani ban raina miki naki mahaifan ba, ba ko zan yarda ki raina min nawa ba. Raini kuma na nawa ne ba a yi wa mahaifiyata ba. Ina ji ina gani tun da muka zo sau nawa ka shiga ka gaida ita. Kuma ni da ta haifa kana ƙoƙarin hana ni zumunci da nawa iyayen. Ya murmushi ya miƙe tare da faɗin, komai za ki iya faɗi yanzu ai sai dai daɗin abin ita maman taki ta san ban taɓa raina ta ba ko mata wani abin ɓacin rai ba. Don haka ke ma nake roƙon ki akan ki ƙara yin taka tsantsan da duk wani abun da zai jawo mama ta ce maki kin yi mata laifi ko wani abu da har za a iya tunzura ni a kanki. Dan na sha faɗa miki cewa ki min adalci dan ni ɗin namiji ne, namiji kuma yana nufin Zan iya juyawa daga matsayina in koma wani matsayi a gare ki. Da haka nake ƙara faɗa miki ki bi ni a sannu. Ya miƙe ya fita tare da kallon yaran da ke ta barcinsu saman gado na hankalinsu kwance. Ya fice daga ɗakin zuciyar shi tana mishi ƙuna. Yana fita na kai kallo na ga yaran da ke kwance suna barci. Tausayinsu ya kama ni a lokaci guda. Ban san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka ƙara sako min a idanuwana ba. Ina kuka ina tunanin saka ni gaban da Hajiya ta sha alwashin yi. Sai ta ga bayan aurena da ɗanta. Yanzu in haka ya tabbata, yaya makomar yarana zai koma? Dan na san ƙarshe dai karɓe yaran za a yi daga hannuna a ba wa Hajiya. Dan babu mai riƙe su sai ita. Haka muka zauna kusan kwanaki, kowa sai harkar gaban shi yake a cikinmu. Iyakar shi in ya shigo ko kafin ya fita ya ba yaran shi kulawa kamar yadda ya saba. Ko da ina zaune bai kulawa da ni kamar yadda ni ma na ɗauko share shi ɗin. Ranar da safe ya shigo ɗakina, ina kwance muna waya da Aisha. Ina ganin shi na ce wa Aisha zan kira ta anjima. Na ɗan juya wurin shi a gyatsire na gaida shi da kwana, ya amsa ba yabo ba fallasa. Tare da faɗin zan je Lagos yau, ina ganin zan kwana 2 a can. Don haka ki kula da gida da yaran nan. Ya sa hannu cikin aljihun rigar shi ta ciki ya ciro kuɗi yana miƙo min. Tare da faɗin wannan ki riƙe a hannunki, ko wani abun zai iya tasowa ba na gida. Da ka bar shi tunda komai muna da shi. Ya ce na sani, ki dai riƙe wannan ɗin a wurinki. Na ce na miƙa hannu na karɓa tare da faɗin Allah ya tsare. Har ya kai ƙofa na ce yaushe za ni Bauchi ne ganin su? Yanzu muna batun share wata ɗaya da wani abu a ƙasar nan fa. Idan na shirya zan faɗa miki in lokaci ya yi. Ya faɗa yana fita daga ɗakin. Ganin baya gari ya sa na kira Murja muka zauna tare da ita. Dan ba ta son zuwa idan yana nan, ban san me yasa hakan ba. Da rana muna zaune sai ga Salma ta zo, muka gaisa, take tambayar yayan nata, na ce ya yi tafiya a ranar. Sai na ga bata ji daɗin hakan ba. Bata dai faɗa min komai ba, nan muka zauna da ita. Muka yi hira, ta ci abincin rana tare da mu. Sai da ta yi sallah ta ce za ta tafi, na ce ta bari in kira direban gidan yaya. Gidan ya mayar da ita gida. Na tashi na shiga ɗaki, 50,000 na ƙidaya daga cikin kuɗin da ya bar mana. Na haɗa mata da ‘yan abubuwa na saka a leda. Lokacin da na rako ta na miƙa mata kuɗin da kayan, sai da na ji ta wani irin ajiyar zuciya tana faɗin Fatima, na gode, yau kin rufa min asiri wallahi. Dan ba ƙaramin daɗin wannan kyautar naki na ji ba. Saboda me Anty Salma? Na tambaye ta, ta ce kin san halin mazan nan, yanzu biki ake da shi can garinsu. Na ƙannensa shi ne nake son dama in ɗan riƙe wani abu kada in tafi haka nan hannu sake. Yanzu kin ga zan ɗan samu na riƙe wa saura har in samu in ɗan yi ɗinki a ciki. Wani irin abu na ji ya dirar min a zuciyata, na ce Anty Salma, kina nufin shi yaya Ahmad ba zai miki waɗannan abubuwan ba? Ta ɗan yi murmushi tana faɗin Fatima, ke dai Allah ya sawwaƙa. Yanzu ko namiji yana maka idan baka da shi a hannu ai ragagge ne. Karatun nan Fatima yaya ya tsaya mana sai da muka yi shi muka gama aiki daidai, yanzu ya zama fitina. Kuma shi mai gidana ya rantse ba zai bar ni in yi aikin gwamnati ba. Jin hakan shi ma mijin Ikilima ya ce ita ma ba za ta yi ba. Na ce Anty Salma, haka yaya Ahmad ya koma kuma? Ta ce bari kawai Fatima. Ina da maganganu da yawa da na so mu zauna mu yi da ke, sai dai kowane zuwa na yi ba ma samun lokaci. Kada ki damu Anty Salma, zan zo har gidan in same ki mu tattauna. Sai dai yanzu bari in zo na koma ciki. Yanzu bari in zo na koma ciki na ƙara fitowa da wani ledar turame a hannuna na kawo mata. Tana batun yin godiya na saurin buɗe mata motar ta shiga. Ina faɗin ta bari sai mun yi waya da ita. Nan ta tafi ta bar mu cikin tashin hankali, ta bar ni da tunani kala-kala a raina ranar. Salma ta wuce ta bar ni cike da tunani, haka na ja ƙafa na koma falon. Na samu Murja zaune tana kallon fim a falon. Ta jiyo tana faɗin ta tafi, na amsa a wani yanayi ina zama na ce ta wuce. Ta ci gaba da kallon ta, sai kuma ta jiyo tana faɗin yanzu Salma rayuwarta ya sake. Gaba ɗaya kamar ba Salma ba wallahi. Ta haɗu da mijin da ya matsa mata. Ɗaukar kai da izzar nan nata gaba ɗaya. Ga shi tana mutuwar son Ahmad a rayuwarta. Da ba ta son shi da tuni mamansu ta yi sanadin da ta kashe aurensu wallahi. Murja, idan Allah ya tsara ma rayuwarka, idan kana da tunani sai ka yi haƙuri da hukuncin Ubangiji ai. Da shi Allah ya za ta zauna, ta ce, ai gara Salman ma in faɗa miki, don ita Ikilima raguwa ce ta ƙarshe, ga aukin haihuwa kamar wata akuya. Haba Murja, dududu yaransu nawa yanzu? Ki duba fa. Yaransu uku suka haifa ba kike faɗin haka.
Ni ma ba ga shi yaran nawa uku ba ne yanzu. Ta ce ai ke Allah ne ya miki kyauta da ƙari, kowa ya sani. Ke dai Murja a faɗa a hankali. Kada duk shekarar ki tara mun gidan nan. Kada duk shekara ki tara mu gidan don batta suna da ciwon ba ki san wanda za ki aura ba. Ta ce wa ni? Ba ki dai ji ba da kyau, Fatima. Wane ni da rayuwa irin nasu, sun mayar da kansu wani iri, kowa na faɗa da su kan kama jiki kamar ana ƙara zuga su ne su yi. Yanzu wa zai ce wai Salma ta haɗa takarda? Don Allah ko karatun sai da kawu da mijinki suka yi tsaye suka mayar da hankali ga karatu. Karatun ko ba ka aiki yana da amfani sosai. Na ba ta amsa ba wai da niyya suka bar kansu haka ba, Murja. Akwai rashin wadata yana damun rayuwarsu. Don kin ga yanzu da za su fara aiki, kowane sana'a mai ƙarfi suna ɗan fita ko kuma kuɗi yana shigo musu, za ki ga sun ɗan warware cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ta ce amma ai kawu yana ƙoƙari da su sosai wallahi. Ke dai kawai akwai fatalanci a cikin harkarsu. Tun farko fa kin san komai ba sa iya yi da kansu, yanzu sai abin ya zamar masa sabo a wurinsu. Ga lalurar yara da ɗawainiyarsu duk ya taru a kansu lokaci ɗaya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.